Mutuwar yawa, Bahaushe ya ce kaka ce. Sabon rikicin zanga-zanga ya barke a wasu birane na ƙasar Birtaniya biyo bayan yadda masu zanga-zangar ƙin jinin baƙi ke fasa shaguna suna ƙwace kayan jama'a, sakamakon yadda gwamnati ta gaza sauraron kokensu kan yadda ake karɓar 'yan gudun hijira.
Yanzu ya zama sabo ko ya ɗan da ya dame mu a gwamnatance shine da aka kawo sabon salon kuma daga tuta ta wata ƙasa, wanda wannan ba daidai ba ne.
Bahaushe ya ce ana ga yaƙi kuna ga ƙura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, bayan kare manufar janye tallafin man fetur tare da gaya wa 'yan zanga-zanga cewa su mance da zancen su koma gida su rungumi kaddara. Wasu mutanen ƙasa sun ce ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau.
Mai girma shugaban ƙasa, wayannan abubuwa da aka faɗa, Allah Ubangiji saka da alheri, don mun ji mun gamsu.
Karka ce wani wai shugaban kasa na ƙoƙari, ƙoƙarin me yake yi? Ko dabba ne take baka notice na tsawon kwana 30 cewa ta gaji da sun wannan dusan, to ya kamata ka canza mata abinci.
Sakamakon kalamai irin na ta gina bata shiga ba daga bakin shugaban ƙasa a wajen masu fafutukar gyara makomar Najeriya. Yanzu haka tuni masu zanga-zangar suka sake ɗaura ɗamarar fita filin daga duk da ƙalubalen kashe su da jami'an tsaro ke yi, wadda ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da na kare haƙƙin ɗan adam ke cewa bai kyauta a ciyar da bakin da ke neman burodi da alburushin bindiga ba.
Kuma zalunci baya haifar da ɗa mai ido a duk duniya. Kuma yanzu aka ce shugabannin Najeriya zalunci shine abincinsu, to ko abin da zai jiyo biyo baya ba mai kyau bane.
Jaki muka bari muna dukan taiki. In dai da gaske so muke sauƙi ya zo mana, to kowa ya ɗauki ɗamarar gyara a karan kansa.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja, mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Bari mu ɗauko akalar shirin daga ƙasar Burtaniya, wadda rahotanni suka ce sabon rikici ya ɓarke a wasu manyan biranen ƙasar da suka hada da Bristol da Manchester da Blackpool da kuma garuruwa irin su Belfast da birnin Liverpool, wadda aka rawaito cewa rikicin ya ɓarke ne sakamakon zazzafar zanga-zanga da masu ra'ayin riƙau suka shirya a ƙasar biyo bayan kashe wasu yara mata uku da aka yi a wani gidan rawa da shaƙatawa da ke Southport. A ƙoƙarin jami'an tsaro na daƙile yunƙurin masu zanga-zangar ne kuma rikicin ya ƙara ƙamari, inda aka ce bayan feshin ruwan zafi jami'an sun yi ta harba hayaƙin barkonon tsohuwa domin tarwatsa masu zanga-zangar, wanda kuma ana iya cewa jami'an tsaron sun samu goyon bayan firaministan ƙasar ne Keir Starmer, wadda ya yi alkawarin basu duk wani haɗin kai da suke buƙata domin ɗaukar mataki ga masu tsatsauran ra'ayin, tunda dai an gano suna yunƙuri ne na haifar da ƙiyayya a tsakanin al'ummar wannan ƙasa, wadda cikin jawabinsa na baya-bayan nan firaministan ke gaya wa masu zanga-zangar cewa tabbas za su yi da na sanin wannan mataki da suka ɗauka.
Those that have participated in this violence will face the full force of the law. I guarantee you will regret taking part in this disorder, whether directly or those whipping up this action online. This is not protest. It is organized, violent thuggery.
Firaministan na Burtaniya Sir Keir Starmer ya ci gaba da cewa wannan ba zanga-zanga ba ce, kawai wani shiri ne na tada zaune tsaye daga wasu gurɓatattun 'yan ƙasa, wadda kuma wannan ya saba da muradin gwamnatin ƙasar Burtaniya. Ya jajantawa baƙi da baƙaƙen fata da wannan al'amari ya ritsa da su, da cewa su sani wannan ba shine abin da gwamnatin ƙasar Burtaniya ke goyon baya ba. A don haka su sani jami'an tsaro za su ci gaba da ɗaukar matakai na kamawa tare da ladabtar da duk waɗanda suka shiga cikin wannan tsari na tashin tashina.
Crime is crime, and this government will tackle it.
Sai dai kuma yunkurin jami'an tsaron da alama, kamar yadda kuka ji, bai sassauta rikicin ba, sai ma ƙara ta'azzara shi, domin dubunnan masu zanga-zangar kyamar bakin ne suka yi taho mu gama da jami'an tsaron, gabar da wasu su ke rera waƙoƙin ƙin jinin musulunci da kuma adawa da yadda ƙasar ke karɓar baƙi. Sai kuma gashi a gefe guda an sake samun wasu ɗaruruwan masu zanga-zangar a birnin Liverpool, da su kuma cikin yanayi na rera waƙoƙi suke cewa suna maraba da baƙi ko 'yan gudun hijirar, suna masu kiraye-kirayen cewa.
Cewa lallai gwamnati ta shiga tsakani domin samun haɗin kai a tsakanin al'ummominta. Jami'an 'yan sandan dai sun ci nasarar shiga tsakanin waɗannan ɓangarori biyu na masu zanga-zangar, amma fa ta hanyar harba hayaƙin tiya gas da kuma yin amfani da sauran dabaru na kwantar da tarzoma. Duk da cewa sun samu nasarar kama akalla mutane 90 daga cikin masu zanga-zangar, amma kafin nan an yi barna iya barna ta fuskar yin kone-kone da fasa shaguna da dama tare da raunata juna tsakanin jami'an tsaron da ɓangarorin da suke wannan zanga-zanga. Da yake Bahaushe na cewa wai da na gaba ake gane zurfin ruwa, duk da matsalar ba ɗaya ba ce, wato dai dalilin yin zanga-zangar Burtaniyan ba ɗaya ba ne da ta gida Najeriya. Amma dai yadda matsalolin zanga-zangar suka faru a Najeriya ba ɓoyayyu ba ne a kunnuwan da yawa daga cikin mutanen ƙasa, musamman ma waɗanda ke tu'ammali da shafukan sada zumunta da sauran kafofin sadarwa na zamani. Domin an ga yadda mu ma a Najeriya zanga-zangar yaƙi da yunwa da gurɓataccen mulki ta jefa jihohin ƙasar da dama cikin rikici tsakanin masu zanga-zangar da jami'an tsaro. Wani bincike da ƙididdiga daga jaridar Daily Trust ta fayyace cewa akalla an kashe mutane 18 a jihohin da wannan rikici ya shafa. Sai dai jami'an 'yan sanda sun ce mutane bakwai kacal aka kashe, waɗanda suka jikkata kuwa sun kai mutum 175, sannan an kama mutane sama da 700 a jihohi akalla guda 17 da wannan rikici ya auku. Duk da cewa jihohi 10 aka rawaito cewa sun gudanar da tasu zanga-zangar cikin lumana, amma akalla an yi asarar dukiya ta sama da naira miliyan 6,000 a jihohin da aka yi rikicin tsakanin masu wannan zanga-zanga. Jihohin da aka gano cewa an samu wannan hatsaniya kuma ta janyo asarar rayuka sun hada da Kano da Katsina da Kebbi da Kaduna, sai Jigawa, Nasarawa, jihar Niger da Yobe da Borno da kuma birnin tarayya Abuja. Wadda akalla aka gano cewa an kashe mutane 18 a jihohi bakwai kacal. Dalilin hakan kuma jihohi irin su Borno da Kano da Katsina da Jigawa da Yobe da Nasarawa da ma jihar Kaduna ta baya-bayan nan suka sanya dokar hana fita tsawon awa 24. 'Yan banda daga bisani wasu jihohi suka sassauta dokar sakamakon yadda lamura suka fara daidaituwa. A safiyar Lahadin da ta gabata ne dai aka wayi gari da jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wadda 'yan ƙasar da dama suka yi dakon jin sabbin bayanai da wala'alla ake kyautata zaton za su iya zama silar warwarewar waɗannan matsaloli. Saboda yanayin lokaci, bari mu tsakuro muku kaɗan kuma ɓangarori mafiya muhimmanci daga kalaman shugaban ƙasar kafin mu ji abin da mutane ke faɗi bayan jawabin nasa.
My vision for our country is one of a just and prosperous nation.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan sallama ga mutanen ƙasa ya ce, tabbas na ji kiraye-kirayenku kuma na gamsu cewa ƙasa tana cikin matsala. Amma ku sani, ƙudurina game da ƙasarmu shine samar da ƙasa mai cike da adalci da yalwar arziki, inda kowane ɗan ƙasa zai ci gajiyar zaman lafiyar da ake samu, 'yanci, rayuwa mai ma'ana da kuma shugabanci na ƙwarai wanda ke kan turbar gaskiya da amana, wanda kuma ta hanyar demokuraɗiyya ne kaɗai za mu iya cimma haka. Shekaru da dama tattalin arzikinmu ya kasance mai rauni kuma ya shiga tsaka mai wuya sakamakon riƙon sakainar kashin da ya fuskanta, wanda ya dakushi ci gabanmu. A shekara guda da ta wuce muka tabbatar cewa ƙasarmu kuma a bar alfaharinmu Najeriya ta kai matsayin da ba za mu iya ci gaba da yin amfani da hanyoyin magance matsaloli na wucin gadi ba domin magance matsalolin da suka daɗe suna ci mana tuwo a ƙwarya da kuma ƙoƙarin ceto gobenmu da ta yaranmu masu tasowa. Na tsinci kaina a tsaka mai wuya da ba ni da zaɓin da ya wuce na ɗauki matakin da ya dace duk da raɗaɗinsa. A don haka na cire tallafin man fetur da kuma kawar da tsarin musayar kuɗaɗen waje da yawa waɗanda suka haifar da tsaiko da cikas ga tsarin tattalin arzikin ƙasarmu da kuma ci gaban da ya kamata a ce mun samu. Waɗannan matakai da na ɗauka sun taimaka gaya wajen toshe duk wata kafa da masu fasa ƙwauri da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar mu zagon ƙasa suke samu. Haka kuma sun toshe tallafin da muke baiwa ƙasashen da muke da makwabtaka da su, wadda salo ne irin na dukan jikinmu da ɗanyen kara. Kuma tuni kafin mu farga sun mayar da tattalin arzikin namu ƙashin bayan nasu. Waɗannan matakai da na ɗauka sun zama dole ne muddin muna son mu sauya wa tattalin arzikinmu sheƙa daga maras amfani zuwa mai amfani matuƙa. Tabbas na yarda hakan zai haifar min da ƙalubale, amma ina tabbatar muku cewa na shirya fuskantar kowane irin ƙalubale muddin zai samar da kyakkyawan shugabanci ga al'ummar Najeriya. A cikin watanni 14 da suka gabata, gwamnatinmu ta samu gagarumar nasara wajen sake gina ginshiƙin tattalin arziki mai ɗorewa, wadda zai ciyar da ƙasar gaba ta fuskoki da dama da suka shafi gobenmu.
My dear Nigerians, especially our youths,
Ya ku ‘yan uwana ‘yan Najeriya, musamman ma matasa, na saurari aman kokenku, na fahimci fushi da bacin ran da ya sanya ku shiga wannan zanga-zanga, kuma ina so in tabbatar muku cewa gwamnati ta himmatu wajen saurari da magance matsalolin 'yan ƙasar. Amma kada mu bari fushi ya yi galaba a kanmu ta inda za mu yi amfani da tashin hankali mu wargaza al'ummarmu. Dole ne mu haɗa kai don gina makoma mai nagarta inda kowane ɗan Najeriya zai rayu cikin mutunci da walwala. Aikin da ke gabanmu irin na hannu ɗaya ne da bashi ɗaukar jinka, yana buƙatar taron dangi, kuma ni ke jagorantar wannan gamayya a matsayina na shugaban ku kenan. An gudanar da ayyuka da yawa wajen daidaita tattalin arzikinmu, don haka lokaci ya yi da zan mayar da hankali wajen tabbatar da cewa ribar wannan aiki namu tukuru ta isa ga kowane ɗan Najeriya kamar yadda na yi alkawari. Kada ku bari wani ya baku labarin ƙanzan kurege na cewa gwamnatin ku bata damu da ku ba, ko da yake an sha yi muku alkawura a baya da ba a cikawa. Yana so ku sani cewa muna cikin sabuwar gwamnati ne, sabon zubi, sabon zamani da sabunta fata. Aiki muke yi tukuru, kuma sakamakon aikin zai bayyana nan ba da jimawa ba, ta inda kowa zai shaida kuma ya gani da idonsa sannan ya ji a jikinsa. Ku bani dama mu yi aiki tare don gina kyakkyawar makoma ga kanmu da kuma 'ya'yanmu masu tasowa. Mu zaɓi kyakkyawan fata maimakon mummuna, mu zaɓi haɗin kai maimakon rarrabuwa, mu zaɓi ci gaba a maimakon koma baya. Tattalin arziki yana farfadowa, kada mu shaƙe masa numfashi. Yanzu da muka shafe shekaru 25 muna jin daɗin mulkin demokuraɗiyya, kada makiya demokuraɗiyya su yi amfani da ku wajen tallata ajandar rusa doka da tsarin mulkin ƙasar nan, wanda yin hakan zai mayar da mu da demokuraɗiyyar mu can baya. A ƙarshe, ina kira ga jami'an tsaro da su ci gaba da wanzar da zaman lafiya da doka da oda a ƙasar mu, bisa la'akari da yadda Najeriya ta sha rattaba hannu a kan yarjejeniyoyi na kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa. Kare lafiya da dukiyoyin dukkanin 'yan Najeriya shine abu mafi muhimmanci a gare mu. Na gode da kulawarku, kuma Allah ya ci gaba da yi mana albarka baki ɗaya.
Our great nation. Thank you very much.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan a kaɗan cikin jawabansa ga mutanen ƙasa. Yadda wannan zanga-zanga ta faru dai da kuma irin sakamako da ta haifar, da yawa daga cikin mutanen ƙasa da suke fusace suna masu ra'ayin cewa ai so mun taɓa nema, sakamakon yadda gwamnati ta gaza jin kokensu tare da ɗaukar matakin gyara, domin ko a kalaman shugaban ƙasa da ya yi wa mutanen Najeriya babu komai ciki face shifcin gizo da kuma rashin tausayi a game da halin da talakawa ke ciki. Babban jagoran masu hamayya a Najeriya kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP a babban zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar, da ita kanta jam'iyyarsa ta PDP, duk sun ce shugaban ƙasa ya gaza wajen yin bayanin da zai taɓa zukatan masu zanga-zangar, kuma babu komai a cikin lafazinsa sai roman baka irin wanda gwamnatocin baya suka saba yi tsawon shekaru. Wazirin Adamawa ya ce gwamnatin APC ta riga ta gaza, kuma bayanin shugaban tamkar fanko ne, domin babu wata tartibiyar makama a cikinsa kan yadda za a warware wahalhalun da al'ummar Najeriya ke fuskanta. Ita ma ƙungiyar nan ta FIDAC mai kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma ta fitar da matsayarta kan kalaman da shugaban ƙasar ya yi ta bakin shugabanta Dr. Abdulsalam Muhammad Kani.
Duk da cewa abin da muka sa rai mu ji a bakin shugaban ƙasa kwata-kwata ba shi muka ji ba, amma mu sani cewa duk abin da zaman lafiya bai ba mu shi ba, to fitina da ƙone-ƙone da lalata kadarorin gwamnati har abada ba zai ba mu wannan abun ba. Kuma tun da shugaban ƙasar Najeriya a jawabin da ya gabatar ya faɗi cewa ƙofarsa a buɗe take domin tattaunawa da wakilan al'umma. Ina ganin abin da yake gabanmu, mu zauna mu fitar da adadin buƙatuttukan nan namu da muke da ƙorafi a kansu, kuma ƙarƙashin kowanne mu faɗi lokaci, wata 6 ko shekara 1 da muke son dole a aiwatar da su a Najeriya. Idan shugaban ƙasar Najeriya ya gaza wajen aiwatar da su, to muna da wata hanyar, shine mu tursasa 'yan majalisu su sa shi ya aiwatar da waɗannan buƙatun, domin majalisa tana gaba da shi. Idan su ma 'yan majalisun suka ƙi su mana, to muna da wata hanyar, sai mu dawo mazaɓinmu. Doka ta ce duk sanda ɗan majalisa baya muku abin da Da yake muku, to matuƙar kaso 50 na waɗanda suke da ƙuri'a kaɗa zaɓe a wannan yankin al'umma suka sa hannu akan takardar ƙorafi, abin da ake cewa petition, to mu je mu kai wa hukumar zaɓe. Su kuma wajibi a cikin kwana 90 su shirya zaɓe na kiranye, abin da ake cewa recall. Idan wannan ɗin ma bai yi ba, to mu kwantar da hankalinmu, daɗi na da gobe saurin zuwa, zaɓen nan ga mai yawan rai kamar yau zai kewayo. Idan wannan lokacin ya zo, sai mu amfani da ƙuri'unmu ba makami ba wajen kawo canjin da muke ganin zai tsaya ya mana abin da ya kamata ya yi mana a cikin ƙasanmu Najeriya.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Hatta a nan Kano akwai irin su Kamar Sa'idu Bello, guda ne cikin masu koke da muryar talaka a Najeriya, wadda ke cewa shugaban ƙasar ma, bisa la'akari da abubuwan da suke faruwa a zahiri, lallai ya raina tunanin mutanen Najeriya.
Ana maganar yunwa da rashin abinci, ana maganar rufe boda, ana maganar ƙarin kuɗin man fetur wanda ya ja kaya suka addabi al'umma, komai ya tsada. Yau farashin yanzu kaɗan babu gaba ɗaya, abubuwa duka komai ya wargaje a ƙasa, saboda kowa abin da ya ga dama yake. Sace-sace sun ci gaba, sai hawan motoci suke yi maka maka, kowace mota ƙwaya ɗaya miliyan 160, kuma wajen mutum miliyan 160 ɗin da muke da su a ƙasar ba za su iya cin abinci sau biyu ba a rana. To wannan ba za ya haifar da ɗa mai ido ba. Idan sojoji da jami'an tsaro a Najeriya ba za su iya kare rayuka da dukiya na al'umma ba kamar yadda tsarin mulkin Najeriya ya ba su, amma sun san su ɗauko makamai na masifa su zo su harbi wayanda suke zanga-zanga a ƙasa kan abin da ke damun su, to kako dole su nemo yadda za a samu su ida a ciki. Kuke bari ake sata al'umma a kai su daji, a ɗebe matan aure da yara ƙanana ba tare da ku abin ya shafe ku ba, sai yanzu za ku yi amfani da ƙarfin soja ku ce za ku hana zanga-zanga da wani abu. Duk rigimar da aka yi mata zanga-zanga, ku kuka jawo ta, ba wani ba. Saboda haka ina ganin kan cewa akwai zalunci a ciki, kuma zalunci baya haifar da ɗa mai ido a duk duniya. Tarihi ya nuna tun daga lokacin da Allah ya halicci ɗan adam ya ce ya haramta wa kansa zalunci, ya ce kada mu yi. Kuma yanzu aka ce shugabannin Najeriya zalunci shine abincinsu, shine abin shan ruwansu, shine abin rayuwarsu, shine suka sa a gaba. Abin da zai jiyo biyo baya ba mai kyau bane.
Comrade Sa'id Bello kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya masu koke da muryar talaka a Najeriya. To amma a wajen 'yan gwagwarmayar da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam irin su Comrade Umar Sani Galadanci, lallai fa ya kyautu mutanen ƙasa su kyautata wa shugaban ƙasa Tinubu zato, domin ya yi kalaman da ya cancanci hakan, la'akari da kyawawan manufofin da gwamnatinsa ke da su ga mutanen ƙasa.
Mai girma shugaban ƙasa, wayannan abubuwa da aka faɗa, ko shakka babu abu yayi, kuma abu ne na ci gaban ƙasa. Sai dai muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, kamar yadda ya faɗa, ya tabbata a ƙasa Najeriya ko da bayan rayukanmu ne. Allah Ubangiji saka da alheri da wannan abin da ya faɗa, don mun ji mun gamsu. Kuma mai girma shugaban ƙasa, mun fahimci inda matsalar take, kamar yadda a matsayin mu na 'yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ƙarƙashin jagorancin Comrade Umar Sani Galadanci, iya fahimtar da muka yi, matsala ce ta samu kamar ta ɓangare guda uku. Kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya ce ya ware wasu biliyoyin kuɗi ga jihohi 36, ya mai girma shugaban ƙasa, wasu jihohin ba su san ma an yi wannan abu ba ga 'yan ƙasa na ƙarai, amma wasu jihohin an fahimci an samu canji, an sami tagomashi, amma wasu jihohin ba su san an yi ba. Wannan matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, mai girma shugaban ƙasa, mun fahimci cewar rashin ƙwararru masu wayewa da jama'a kai a fadarka, masu baka shawara ta ƙwarai, masu wayewa da talakawa kai, ko shakka babu ba sa gaya maka irin abin da ɗan ƙasan nan yake ciki. Mai girma shugaban ƙasa, akwai malaman da ka yadda da su, ba su faɗa maka irin abubuwan da ƙasan nan take ciki ba, ba don komai ba, wataƙila ya fahimta su kenan. Wayannan mun fahimci cewar suna ɗaya daga cikin abin da suka kawo matsala har aka sami matsala ta zanga-zanga da aka yi a Najeriya.
Comrade Umar Sani Galadanci kenan, jagoran wata cibiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya.
Su kuwa wasu daga cikin 'yan siyasa babu inda hankalinsu ya karkata sai irin adadin kuɗaɗen da shugaban ƙasar ke cewa gwamnatinsa ta antaya wa gwamnoni domin su yi amfani da su wajen rage wa talakawa raɗaɗin rayuwa. Da a wajen Aminu Gurgu Mai Filo, ai daman shi ya san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Shi yasa tun a baya yake ta fito da alƙaluma kan yadda gwamnatin Kano ke samun kuɗaɗe da sunan talakawa, amma kuma ba ta yi masa aikin da ya dace da shi.
Tuni nake ƙididdiga cewa intelligence report ɗina nake ba da lissafi ga abin da aka bayar, ga abin da yake a ciki. Amma mutane suka ga kamar hassada muke wa gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Ƙarshe na ji haushi ne watsi da abin. Yau wanda ya ba da kuɗaɗen nan yau ya fito ya ji haushi ya bugi ƙirji kan cewar ga jihar Kano abin da ya iya bata, ina aka saka, ina aka aje. Baya ga wannan, intelligence report ɗina suka daɗa fito da ƙididdiga a tsawon wata 14 nan mai girma gwamna ya ci mana bashi dala miliyan 5, ba mu iya ganin ta ba, ina aka saka, ina aka aje. Sannan baya ga wannan kuma takin nan da ake buga ƙirji gwamna ce shi ya siya. Saboda haka yan gwamnatin likimoniya su ce su suka bayar a bawa al'ummar jihar Kano. To kowanne ne dai ɗaya daga ciki, mai girma gwamna, in haka ne, in kuɗin da aka yi ba a jihar Kano namu ne, to fa wannan takin ka bi ƙididdiga, ka bi tsantsenin kan cewar an siyar maka da mara kyau, domin duk inda aka bi kasuwar da ake sai da wannan takin baya wuce 7,000, 8,000, 9,000. Saboda haka kai kuma ga allocation ana bayarwa, domin intelligence report ɗina na Shanono da Bagwai ya nuna min cewar gahi ana ba da takin nan a ba da 25,000. Ina mutum za ya iya sai da wannan takin ya ci riba?
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, guda cikin masu hamayya da gwamnatin NNPP a Kano. To amma a yayin da Gurgu ke wannan lafazi, shi kuwa shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, wato Adamu Abdullahi Karkasara, cewa yake gyaran Najeriya fa tamkar gyaran masai ne, dole sai an shiga daga ciki, wato dai kowane ɗan ƙasa sai ya gyara a karan kansa sannan za a samu mafita.
Jaki muka bari muna dukan taiki. Ya kamata in dai da gaske gyaran muke so, in dai da gaske so muke sauƙi ya zo mana, to kowa ya ɗauki ɗamarar gyara a karan kansa. Ka gyara, na gyara, ta gyara, su gyara, ku gyara. Wannan abu zai ƙara matso mana da sauƙin rayuwa, domin wancan yana tausayin wancan, wannan yana jin kan wancan, wannan yana jin kan wancan. Amma babban matsalar mu yau a Najeriya ma, ni a fahimta ta, wannan labarin da ya fito cewa gwamnoni ƙasa da wata 7 sun karɓi kuɗi naira biliyan 570, wannan abu ya ɗaga min hankali, domin duk gwamnonin ƙasar nan ba inda za ka je ka ga wannan kuɗin a ƙasar mu. Misali, in ka ɗauki jihar Kano, me aka yi da kuɗin nan? Wani aiki za ka nuna cewa an karɓi kuɗin nan an yi da su na jin kan mutane, ko na tausayin mutane, ko na gina rayuwar mutane, ko na kawo mutane sauƙin rayuwa? Kullum Tinubu yana ba gwamnoni kuɗaɗen nan ne domin an cire subsidy, an cire kaza, an cire kaza, ku zo ku sauƙaƙa wa mutanen ku rayuwa, sai dai su yi hamburin burin, ba mu sanya ake da su ba. Shi isa kullum muke cewa an kuka tashi zaɓe, ku zaɓi mutane masu tausayi da imani irin Sanata Barau Jibrin. Ba dan nawa bane, amma sanata ne ɗaya tamkar da dubu da yake iya ɗaukan dukiyarsa kullum a cikin hidimar mutane yake. Amma mutane a ringa zaɓen mutane marasa manufa, waɗanda wasu ne kawai za su sarrafa su juya, sai dai su faɗa musu ya za su yi da kuɗin jihar su. Wannan ba za mu yadda ba, za mu amince da haka. Mutane, wallahi tallahi, gwamnonin nan su ya kamata mu tsaya a kansu, mu yi musu alƙunutu, mu yi musu abin da ake yi na halaliya wanda dokar ƙasa da musulunci ya yarda da shi, domin mu kwaci kanmu a gurin waɗannan gwamnoni, amma ba za mu yadda ba.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Kamar yadda rahotanni suke bayyanawa, tuni masu zanga-zangar a jihohi daban-daban suka fara tunzura zuwa ga matakin ɗaga tutocin wasu ƙasashen duniya irin su Rasha, tare da ci gaba da ƙone-ƙone da fashe-fashe, wanda wannan ke alamta cewa suna buƙatar ɗaukin ƙasashen duniyar ne kan halin da suke ciki na yunwa da fatara. Lamarin da ya fara ɗaga hankalin hukumomi da gwamnatoci a ƙasar nan, har ma aka ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kirawo taron gaggawa tsakaninsa da dukkanin shugabanni na hukumomin tsaro. Wanda kuma wannan taro shine ya zama silar soke taron majalisar zartarwa da aka saba yi kowace Litinin. A nan Kano ma, cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Danti, ya ce duk wanda aka samu da irin wannan laifi na ɗaga tutar wata ƙasa to ba zai sha ba, kuma waɗanda suke ɗinka irin waɗannan tutoci su ma wutar ba za ta bar su ba.
Abin da yanzu ya zama sabo ko ya ɗan da ya dame mu a gwamnatance shine da aka kawo sabon salon kuma ɗaga tuta ta wata ƙasa, wanda wannan ba daidai ba ne, kuma ba shakka Idan aka duba dokoki na ƙasa, za a ga cewa an karya dokokin ƙasa a irin wannan tsari. Ka ɗauko tuta ta wata ƙasa a cikin ƙasarka, ka zo ka ɗauka kana ɗaga ta, ka nuna cewa ma gara ita da taka. To wannan ba shakka idan masu lauyi suka duba suka ce za a ga an karya dokoki. Shawarar da za mu bayar ko kuma horo da za a yi ko gargaɗi shine cewa iyaye su hana yaransu na farko dai su hana su fita ma kwata-kwata. Kuma duk wanda aka kawo irin wannan bayan ma wancan kaya da su hana, su tabbatar yaran su ba su ɗauki irin wannan matakin ɗaukan tutocin wata ƙasa ba. Kuma masu ɗinkawar kansu su ma su san cewa laifi ne duka, in ya tashi duk zai shafe su.
Honorable Baba Halilu Ɗantiye kenan, kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Kano. Yana wannan lafazi ne a gabar da masu koke da muryar talaka ke cewa duk shugabannin Najeriya buƙatar kansu kawai suke karewa. Honorable Suleiman Kotu Barnawa ya ce masu zanga-zangar lumana sun yi abin da ya kamata, illa dai yadda gwamnati ta janyo ɓata gari suka shiga rigar 'yan zanga-zangar domin ɓata ruwa ba don a sha ba.
Ni ina kallon duk abin da ya faru, lallai tabbas sun yi abin da ya dace, sun yi abu cikin ɗa'a da biyayya, ta yanda sun ɗaga kwali, sun ɗaga abin da suke buƙata gwamnatin tarayya ta dube su da idon rama domin ta musu, domin abin duk ya wuce yanda ake tunani. Halin da talaka ke ciki yanzu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yara a gidaje zaka ga duk sun rame, iyayensu sun rame da yawa. Zaka riƙe hannun yaranka zaka kai su makaranta, da kun gaisa da abokinka zai ce ma ya masu jiki, kuma ba rashin lafiya ba ne, ba balance diet ne Alhaji. Halin da ake ciki yanzu akwai wanda yake kwana 2 bai ci ba, ta kwana 2 bata ci ba, rayuwa za ta yi a haka? Sai yasa na ce ma a duk lokacin da ya kasance an samu matsala ta ɓangaren malamai da fastoci na addinai, ya kasance wasu sun yi ɓangaren gwamnati, wasu suna goyon bayan gaskiya, wasu suna goyon bayan zalunci, to a lokacin nan an riga an ci amanan al'umma. Ko kuma 'yan jaridan da zaka ga wasu suna goyon bayan ƙarya, wasu suna goyon bayan gaskiya, a tsakaninka da ɗan siyasa ma kaga ɗan siyasa na cin amanan ɗan siyasa ɗan uwansa. So wannan abin da ake ciki, ko dabba ne take baka notice na tsawon kwana 30 cewa ta gaji da sun wannan dusan, to ya kamata ka canza mata abinci.
Wannan gwamnatin shekara ɗaya kacal ta yi, ba ku ba ta lokaci kun ga kamun ludayinta na kusan kimanin shekaru 4 ba. Anya ba ya azarbaɓi ba
A shekara ɗayanta zunubin da ta yi ya fi tirela 50. Karka ce wani wai shugaban ƙasa na ƙoƙari, ƙoƙarin me yake yi? Kuɗin ƙasan nan da duk in aka zo da shi two arm of government ne suke raba kuɗin.
Honorable Suleiman Kotu Barnawa kenan, jigon siyasa a jihar Kaduna. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, musamman Aminu Yahaya Tudun Wada da ya sarrafa na'ura. Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.